Wannan ya ce Allah ya albarkace mu da yara biyu. Yana son a ba shawara yadda za su haddace Alƙur'ani. Wannan niyya ne mai kyau, Allah ya musu albarka. Sannan kuma yana bara addu'a dan yaran su zama masu albarka. Insha Allah. Wato shi dai mafi muhimmanci ga masu tarbiyya su zama mutanen kirki. Mafi muhimmanci haddan Alƙur'ani kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za su biyo bayan wannan. Kuma alhamdulillah ga hanyoyin haddace Alƙur'ani ne, akwai alaramomi da dama a duniya yanzu, akwai makarantu karatun addini, ana karatun zamani, wasu Allah. Wannan addu'a ne. Wannan yana tambaya idan dabbar ta cutar da mutum ba tare da haƙƙi ba, shin idan ya yi Allah ya isa? Ban sani ba. Wani na tambayan wanda baya sallah sai ranar Juma'a kawai. Ya danganta, idan bai yi imani da wajabcin sallan ba ne, ba musulmi ba ne. Idan ya yi imani kasala ne, za a tilasta shi ya yi. Idan bai yi ba, kamar yadda muka sani gaba ɗaya hukuncin shari'a a kansa. Nukta inda za a iƙama hukunci na shari'a. Duk da malamai sun yi saɓani akan shin ma za a akwai buƙatar a tilasta shi ko babu, kwana nawa kuma za a tilasta shi, kuma kisan kufran ko hadda. So dai ma'ana barin sallah babban abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin musulunci da kafirci ita ce sallah. Dan haka wanda ya bar ta ya bar mafi girman ginshiƙin musulunci. Allah ya kare. Wannan ya ce an sami haɗari a kamfani har ya kai ga mutuwa. Wa yake da haƙƙin yin azumi ga wanda ya mutu? In na fahimta kamar ke da ko wani abu ne kamar ko inji ko wani gobara ko makamancin wannan. Wannan ba wani azumi ya kan kowa. In dai ba wani ne ya gangancin da ya zama kai tsaye ga yanan shi ne dalilin rasuwan ba. Amma ko ganganci ne na kuskure, misali an ce ya kashe wani speed ya kashe ba ko makamancin wannan, ai wannan duka jubar ne kawai. Na biyu kuma yana neman addu'a ne. Wannan ma addu'a yake ne. Wato yau tambayoyin da addu'a ne, shi ma addu'a yake ne. Allah ya amsa, Allah ya biya addu'o'insu, ya biya bukatunsu. Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dan alfarman Alqur'ani da watan Alqur'ani. Wannan ya ce don Allah ina son bayani akan sallan tarawih. Sun ce akwai fatawa akan yin raka'a huɗu kafin sallah. Haka ne, akwai hadisai sun zo daban-daban da suke nuni da, amma dai abin da malamai suka tafi a kai sananne shi da salatul laili masna masna. Da haka sallan dare raka'a biyu shine asali. Amma lallai hadisai sun zo da kaifiyat mabambanta, amma dai wannan shine asali, shine kuma abin da ya fi rinjaye. Da haka abin da ake so a yarda raka'a biyu ana sallama. Shi yasa Imam Shafi'i cikin a'imma ma ya tsaya da ƙarfi akan wannan kauli. Ku kawo duka kawai ba. Wannan ya ce menene hukuncin yin magana a toilet? Ba kyau. Magana a toilet makruhi ne in ba da lalura ba. In ba da lalura, wato wata lalura ba ce wacce ana tsoron gujewan maslahan da tafi wannan abin da yake ciki. To dalilin wannan zai iya yi, amma in ba haka ba babu. Yana tambaya menene hukuncin yin bawali a tsaye. Ya danganta da wajen. Idan wajen In yayi a tsayen ba zai ɓata jikinsa ba, zai bayyana al'auransa ba, kuma haka tsarin wajen yake. To ba laifi, amma dai mafi kyau a duka a rufe jiki. Amma idan ya zama dukawan inda zai haifar da ɓata tufafi, wato najasa, tufafi su shiga najasa ko makamantan wannan, to kaga iya tsayin ya zama lalura a wannan lokaci. Wannan ya ce ya kasance mai yawan tunanin al'amuran duniya a cikin sallah. Ya zai da sallarsa? Sallarsa ta yi, amma ya yi ƙoƙari ya yawaita tunanin ba lamarin duniya ba. Idan ya kasa, ba ya jin larabci ko sallan ba jahariya ba ce, ba zai iya karatu yana ta'ammulin ma'anonin karatun ba, ya riƙa tunanin lahira. Idan ba zai iya tunanin lahira ba, ya riƙa tunanin kabari. Tunda kowa dai ya san kabari, ga yanan zai shiga kabarinsa, ga yanan yadda ran nan suka kai wani, shi ma ga yanan an kawo shi. Ya riƙa wannan tunanin. Kila wannan yuthmiru ta'alluqa billah, kila wannan ya ɗauke shi zuwa ta'alluqi da Allah subhanahu wataala, wanda shi ake nema a cikin sallar da ake yi. Wannan ya ce musulmin da yake sayar da sassaƙen itace da ake yi mutane da wasu irin dabbobi. To gaskiya ban fahimci tambayan. Sassaƙen itacen dan aje a yi gumaka yake siyarwa, ko kuwa yana sai da sassaƙen itace ne daga cikin abin da ake yi da su gumaka? Idan dan a yi gumaka ne, to kaga ya zama wasila. Shi kuma da abu iya zama wasilan wani abu, shi ma ana hana shi. Amma in daga cikin abin da ake yi ne gumaka, to kaga wannan wata magana ce. Ba za a iya cewa an hana shi ba, saboda inda za a hana shi da za a hana yin noman inabi, saboda daga cikin abin da ake yi da shi giya, ko dawa, saboda daga cikin abin da ake yi da shi giya. Wannan ba dalili ba ne. Wannan shi ma addu'a yake ga mahaifiyarsa da ƴar uwarsa da suka rasu, Allah ya ji kansu gaba. Wannan yana roƙon a sami wanda za su riƙa bayanin karatun da ake yi ne ga waɗanda suke ba su ci, kamar kurame kenan. To Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu ikon haka. Mutum ne ya yi kwanciyar aure da iyalinsa a watan azumi. Matan ita ma za ta yi kafara yadda mijinta zai yi? To, kawai a ce za ta yi. Kawai a ce za ta yi. Domin malamai sun yi maganganu. To amma muhimmi shine in tilasta ta yi, amma yanzu ana wani tilastawa ne? Saboda haka kawai za ta yi kafara. Maganar tilastawa bai taso ba. Sun yi saɓon Allah tare su biyu, duka akwai kafara a kansu, ko da yake idan tilasta ta yi ba kafara. Wana tambayan bambancin kalbu da nafsu. Suna zuwa duka da ma'ana ɗaya kawai. Suna zuwa da ma'ana ɗaya, kuma zai iya zama matakai. Zai iya zama kuma kalbu ta cikin ƙirji, nafsu kuma ana nufin rai. Wannan ya ce mutum ne ya sayi kaya. Mutum ne ya sayi kaya, sai kayan suka kafin ya sayar, ya saya bashi ko da kuɗi. Shin shi ma zai ƙara kuɗi ko ba zai ƙara ba? Galiban fa ba kaya ne suke tashi ba, kuɗin ƙasanku ne yake lalacewa, amma kaya suna nan yadda suke, ba su tashi ba. In kana son ka gane kaya ba kaya ne suke tashi ba mafi yawa, ka je ƙasashen da kuɗinsu baya rugurgujewa, irin su Saudi. Ka duba kuɗin kaya shekara 10 ko 15 ko 20 da ya wuce da kuɗinsu yanzu. Kaɗan ne bambanci yake bambanta. Jiya muke hira da wasu 'yan uwa, muna ba da labarin wani ya je umra shekara 10 da suka wuce.
Ya zauna ɗaki a hotel ₦70,000. Bara ya zauna a wannan ɗakin da ya zauna shekara 10 da suka wuce 900,000. Ɗakin shi ne ɗakin, amma kuɗin a canjin riyal su ne ba su canza ba. Kawai abin da ya haifar da canjin lalacewar nashi kuɗin nashi ƙasar ne. Saboda haka nan in ya ce kaya sun tashi, a gaskiya yawanci ba tashi suke yi ba, kuɗin ne yake lalacewa sai a ɗauka sun tashi. To in ko kuɗi ya lalace, kaga ba za a ce ya sayar a lalataccen kuɗi ba, tunda shi ma in ya koma ya sayo wannan kayan ba zai same su a wannan kuɗin. Sai dai kuma in kayan suka faɗi, ya kamata shi ma ya sauke. Inda suka tashi ya ƙara, to in suka faɗi ma ya kamata ya sauke. Wata rana wani ya je sayayya wajen wasu kasuwa Igbos masu sai da abubuwa. To dala ta tashi ta kai wajen 2,000, sai ta dawo wajen 1,000. Sai ce masa ai dala ta sauko. Sai su ce a wannan tsohon sayayya ne. So da haka sai sun sai da tsohon sayayya na dala na dala ₦2,000. Sabon oda na dala 100. To kaga wannan kuma zalunci ne shi. Saboda algunmu bil gurmi, idan in ya tashi ka ɗaga, to in ya sauka ma ya kamata ka sauka. Wannan ya ce shi ɗan sanda ne, idan da manyansa aka samu kuɗi, idan aka dawo in bai karɓa ba akwai matsala. A yana da zai iya ba shi ne karɓan komai zai faru ya faru. A sai ya karɓa, sai ya je ya mayar a asusun kuɗin na haram. A ko kuma ya nemi wani aikin ya bar wannan aikin idan ya zama mashi haɗari da taji ta gare shi ci wannan kuɗi. Wannan ya ce ya ingancin haɗa shafa'i da wuturi a yi masu sallama ɗaya? Shi ya haɗa raka'a ba ɗaya musallama ɗaya, wani hadisi raka'a biyar gaba ɗaya musallama ɗaya, to amma ko bakwai da tara ma duka. To amma dai kamar yadda na ce, a abin da ya fi inganci shine raka'a biyu, sannan ta ƙarshe ita wuturi a yi ta ita kaɗai. Wannan addu'a shi ma yake nema. To insha Allah, Allah Ubangiji ya amsa. Shi wannan shi kuma ba addu'a yake nema ba, shi kuma kuɗi yake nema kila. To a shi ma addu'a yake, shi ma addu'a yake nema, yana cikin bashi. Allah Ubangiji ya warware masa insha Allah. Wannan yana tambayan ya halatta uba ya ɗa ya wajaba gare shi biyayya ga mahaifinsa a wajen kamar tsayawa a kan kulawa da dukiya da sauransu. Biyayyan ɗa ga mahaifi wajibi a matukan ba a cikin saɓon Allah ba ne. Matukan ba cikin saɓon Allah ba ne, ya wajaba idan suka yi maka biyayya kai ƙoƙari ka zama mai biyayya a kai. Bana tambaya akan POS, sana'an POS. Ni har yanzu akwai nau'o'in abubuwa a cikin mu'amalan POS da ban gane fuskansu ba, amma dai malamai da dama sun ce duka sun halatta. Amma ba ina nufin duka mu'amalar ce ni ma ban yadda ba. Akwai wasu nau'o'in mu'amala a ciki da nake ganin kamar riba na shiga ciki. To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin shi. Wannan yana magana cewa an ce hadisi ya inganta, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da alaihi, kuma an ce duk wanda bai da wilaya Allah ba zai karɓi aikinsa ba.
Haka ne, duka hadisan biyu sun inganta. Man kuntu maulahu fa aliyun fa hadha aliyun maulahu ya inganta. Haka kuma hadisin bai'a, man mata wa laysa fi kuntihi bai'atun mata mitatan jahiliya, shi ma ya inganta. Saboda haka dukan su ingantattu ne. Zan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna girman matsayin Sayyidina Ali ne a wannan hadisin, da yanda yake maulan duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake maulansa. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. A yafe mun, ba zan shiga cikin tafsir a wannan matsalan ba. Wannan ya ce ya tashi da janaba kuma babu ruwa, da yana tsoron fitan lokaci kuma ya rasa ruwan ko a'a wani dalili ya sa ba zai iya taɓa ruwan ba na ciwo ko wani abu, sai ya yi taimama ya yi wanka ya yi sallah. Mutum ya yi shekaru bai fitar da zakan fidda kai ba. Idan Allah ya ba shi hali ya zai fitar da na wannan shekarar kawai. Shi zakan fidda kai yana da lokacin da an kai ya riga ya sai ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala a waɗancan da bai fitar ba, sai kuma ya fitar da na wannan shekarar. Wannan ya ce yana so ya yi itikafi ne na wasu kwanaki, kuma malamai sun ce ba a yin kowane aiki idan aka shiga itikafi, shi kuma yana aiki online da laptop ɗinsa, bai halatta. Dole ka yi haƙuri takaitu a aikinka na itikafi, watan karatun alƙur'ani, sallah, ibada, ko neman ilimi ma, ko neman ilimi. Misali ka shiga itikafi ka riƙa karatun tafsiri, ko malam mai tafsiri yana tafsiri ka zo ji, makruhi, ba a so. Duk abin da ba ibada zalla ba, ba za ka yi shi. Saboda haka kaga aikin ka online bai halatta gare ka ba. Mutum ne yake sai da magani kuma akwai hoto na tsiraici a ciki, shi ma ya san bai halatta, wannan bayyanannen abu ne. Wani ya tambayan yana da kyau a yi masallacin juma'a kusa da juna, bai dace ba, ba kyau, ba kyau. Sai shi masallacin juma'a ana duba lalura. A ka'ida ma ba a masallacin juma'a biyu a Misr ɗaya, wata a gari ɗaya. To amma malamai suka ce idan Misr ta zama muta ramiya, tana da girma ƙwarai kamar irin su Abuja, to babu laifi a yi saboda yawa nisa da juna, wannan yana nesa, wannan yana nesa, to sai ya zama a gwargwadon buƙatun mutane. Amma yadda yanzu aka koma raba masallatai gwargwadon ƙungiyoyi da kuma wasu dalilai na san rai, to wannan bai halatta. To dan haka kaga in suka zama kusa ƙwarai da juna, to bai dace ba kenan, bai halatta ba. Wannan ma addu'a yake. Wana tambayin bambancin annabawa da manzanni. Suna zuwa mutaradifai, wato da ma'ana ɗaya, suna zuwa kuma da bambanci. Amma dai shahararren bambanci da aka fi sani shine annabi wanda aka yi wa wahayi ba a yi masa umarni da isarwa ba, manzo kuma wanda aka aika shi zuwa ga wasu al'umma. Ya ce menene asalin yawan kwanan wata a musulunci, a 29 ko 30? A yawan kwanan wata a musulunci na asali kwana 29. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata a wajen 29 ne. Idan ya ɓace, wato ya zama wani dalili ya sa bayan 29 gobe wata ba, to sai ku cika kwana na 30. Saboda haka asalin wata, ko mun san hadisin asharu ha wa ha wa ha, ko a na uku ya nade ya cire yatsa ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya ce yana muna neman ƙarin bayani akan amfani da mafarki domin samawar wani aiki na shari'a, samuwar wani aiki na shari'a ko ibada. Wannan gini ne akan wani littafi da malam ya rubuta akan magana. Ko lallai na yi littafi Akan arruya makanatuha wa ahkamuha shar'iyya, ina jin abin da yake magana ke. To farko abin da nake so mu gane shine shari'a ne ta kare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata shari'a kuma da za a samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mafarki shi shari'a ne idan na zama na mutanen kirki na bayin Allah salihai. Shari'a ne zai iya shiryar da kai zuwa ga wani abu mai kyau da shari'a ta riga ta tabbatar da shi, sai ka aikata shi. Ko ce shiryar da kai zuwa wani abu mara kyau, kar ka aikata shi, da sharaɗin kar ya saba da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farke. Idan ya saba da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za a yi aiki da shi ba. Ina roƙon, na ga lokaci ya riga yayi, ina roƙon a bar ni wannan tambayin, Allah ya da gobe za mu tashi daga kanta, zan ƙara bayani a kanta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.